Hukumar Hisba ta jihar Sokoto ta gudanar da taron wayar da kai na wuni 3 a ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. A yayin gudanar da taron, Darakta Janar na Hukumar Hisba da ke jihar Sokoto, Malam Nura Abdullahi Attajiri, ya bayyana irin ayyukan da Hisba ke yi domin inganta tarbiyyar addinin Islama. Taron da aka fara gudanarwa a ƙananan hukumomin Gudu, Tangaza da kuma Binji.
Da bakin 'yan shekara 18 abin da ya sama. Ɗan iyakance ta sama waɗanda mun kai shekara 60 da wani abu da boko da gene da walwala da komai, amma muna aiki. Ya zama na yana da lafiya ta jiki da ta ƙwaƙwalwa, ya zama da physical and mentally bai da wata tawaya ta jiki, sannan kuma bai da wata matsala ta ƙwaƙwalwa, ya zama na lahiyayyen mutum. Sannan ɓangaren ilimi ne, ya zama na ya samu yana da ilimi gwargwado na addini. Da ya samu gwargwado, an ka tabbatar da yana da gwargwado a ilimin shi na addini, to ana iya sa shi cikin wa'anda. Sannan kuma ya zama na yana bai da wata matsala da aka taɓa samun shi da ita, kila jami'an tsaro ko kuma hukuma ko kotu ta tabbatar mai da wani laifi wanda an ka tashi mutane za su ce a jiwa ne ko kuma yawanci.
Malam Nura Attajiri ya jaddada aniyar hukumar na ƙara biyar tafarkin da ya dace domin samun al'umma ta gari.
Ya zama kamar wajibi a samar da masu horo da alheri da kuma hani da mugun aiki. To ga shi nan dai akwai ayoyi, akwai hadisai, shahararren hadisi wanda kowane mu ya to ana ƙananan yara mara ayyukan munkarin fariyoyi in lam yastadi fa bi lisani, in lam yastadi fa bi qalbi, wa zalika ala kulli ma. To wannan da ana na ana yi. To ita ba daɗin ta duk ta gani liman iyaka ta ya hau minbari ya yi wa'azi. Da ya yi wa'azi ya ce ba a shan ƙwaya, ba a shan daga, ba a shan giya, yana sauka minbari ya gama shan giya, babu abin da zai yi mashi, sai dai ya raba ya wuce shi Allah shirya ka. Amma shi dan Hizba ba Allah shirya ka zai ci ba, kama shi zai. To kaga shi dan aikin Hizba ya dare na ɗaya haɗi ga baki, ya zama yana haɗi da baki, yana aiki da hannu. Shi bai hina magare shi ya dai kyamaci laifin, bai yi wani aiki ba. Saboda shi an ba shi damar kama, an ba shi damar yin wa'azi, an ba shi damar yin
A nasa ɓangare, daraktan sashen da'awa na hukumar, Malam Siraju Abubakar, ya yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai domin ganin an ciyar da tarbiyya a gaba.
Mun halakar da giya ta kusan naira miliyan 180 a jihar Sokoto. Kuma ana samun wannan rahoto daga jami'an 'yan sanda misali ko DSS ko kaza, masu son addini, masu yi addini. Don haka da Allah, hukumar 'yan sanda ta Binji, Civil Defense, Road Safety, DSS, wannan hukuma ta kuce duk musulmi ɗan Hizba ne. Domin duk musulmi dole aiki horo da alheri da hanyar aiki. Da haka waɗanda za a zaɓa mai girma cewa man a zaɓi masu ilimin addini, masu hankali, kuma sun kasancewa waɗannan ba abin faɗa gare su ba ne, abokan taimakon su ne. Yana cikin constitution na Hizba abin aka ce ciya ma kwamanda ya zamo masani da tasirin shari'a, wanda ya san dokokin shari'a. Akwai abin da in ka cin mai, in ka san in ka hana shi ɓarni za ta biya baya ta zari shi, sai ka wuce rukan ba gane ba. A yi ta faɗa ina yan Hizba, ina yan Hizba, ku ƙyale kawai. Don kun san ɓarnar da a ciki wanda za ta bullowa in an hana shi ta yi wannan da aka yanzu. To shi a wane ilimin.
Malam Siraji Abubakar ya ƙara jaddada aniyar hukumar Hisba na bunƙasa tarbiyyar addinin Islama.
Babban aiki na hukumar Hizba shine biyar doka da ƙa'ida da ta kafa ta kai, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci dukkanin Hizban da aka kafa local government su san cewa lallai Hizba tana da kundi, wanda da wannan kundi ne take aiki. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna da sharuɗan su, dokoki da musulmai suka gindaya ma kansu, to wajibi ne a kula da waɗannan dokokin da waɗannan ka'idoji. Don haka abu na farko da kamata mu san cewa mafi girman nasara da hukumar Hizba shi ne cewa akwai dokoki da kayan su aka fata. Da kuma mai girma cewa da sauran dukkanin jagororin lokacin government sai ƙoƙari su yi tsaye ganin cewa da aka fara hukumar Hizba sun san waɗannan dokoki, su ma sun yi aiki akan wannan dokoki. Lokacin da kafin aka hukumar Hizba, lokacin da sunaye suka fito na jagororin hukumar Hizba, wanda kamar yadda mai girma ya faɗa, nasara ta farko shi ne mai girma gwamna an zaɓi 'yan Hizba ba tare da siyasa ba da sauran.
Su ma dai uwayen ƙasar yankin sun bayyana jin daɗin su ga wannan lamarin tare da jinjina ga hukumar Hisba da kuma Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa ga ƙoƙarin da suke yi domin ganin an ƙara ciyar da fannin tarbiyya da kuma addinin Islama a gaba. Haka ma shugabannin ƙananan hukumomin yankin sun bayyana jin daɗin su kan lamarin tare da jinjina ma Gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa na ganin an ƙara tabbatar da fannin hukumar Hisba a jihar Sokoto.
Taron da ya samu halartar jami'an tsaron yankunan da kuma sauran jami'an hukumar Hisba haɗi da al'ummomin yankunan da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Hausa.